Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Gwamnatin tarayya a hukumance ta hannun Babban Bankin Najeriya CBN ta ƙara farashin canjin dalar Amurka daga Naira 952 zuwa Naira 1,356 kan kowace dalar Amurka ɗaya. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya taso wa talakawan Najeriya, wanda kuma ake ganin da cewa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba wajen tsadar kayan masarufi. A zahirin gaskiya, a yanzu haka da dalar Amurkan ta tashin goron zabo, ana cikin wani mawuyacin hali sakamakon yanayin yanda dalar aka saba a canjinta akan naira farashi irin na naira 500 kuɗin Najeriya, wanda a takaicen takaicewa a hakan ba a yi waɗansu kwanaki ba ake yin canjin nata a haka, amma duk da haka ƙasa Najeriya tana fama da tsadar kayan masarufi. Balantana a yanzu haka da ake ƙoƙarin a ƙara ɗaga dalar ta wuce daraja ta kuma wuce kima yanayin yadda ake tunani. Sakamakon idan dai har ya tashi a haka a banki, to ba fa a haka ba ne mu ma kuma za mu canje ta, za ta iya kaiwa kimanin naira 2,000 yanzu haka dalar. Hakan shine ya kawo wa mutane waɗansu irin maganganu waɗanda suke yi a bakunansu. Yanayin tsadar kayan masarufi a tun yanzu da take a kimanin naira 1,400 a wajenmu, wanda yanzu kuma ana ƙoƙari a ga cewa a can CBN ɗin ma ana nema a gudanar da tsadar tata na farashin nata ya kasance a kan naira 1,356. Hakikanin gaskiya, idan ta kai haka a wajen su, to fa a wajen talakawa za ta iya kaiwa kimanin naira 2,000. Hakan ta sa waɗansu mutanen suke ganin rashin daidai da gwamnati take nema ta masu a dangane da ɗaga farashin dalar. Sai dai ita gwamnati takan yin abin da take ganin cewa ya dace da ci gaban al'umma. Wataƙila akwai abin da gwamnatin ta hango, su kuma jama'ar gari ba su hango ba. Wataƙila akwai jama'ar gari abin da suka hango, ita kuma gwamnati ba ta hango ba. Kowa yana da tasa manufar, haka zalika kowa yana da tasa mahangar. Dole da ta guda ɗaya daga ciki, ko al'ummar gari ko kuma gwamnatin, za ta kasance gurɓatacciya, ta guda ɗaya kuma daga ciki mahangar za ta kasance kyakkyawar mahanga. A daidai wannan lokaci dai jama'ar gari suna ganin mahangarsu ita ce mahanga irin wacce ta dace a ce an kafa tunani a kanta, indai ana so a samu ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a kuma rabu da ƙaƙai da halin irin na talauci da aka tsinci kai a yanzu haka, wanda rayuwar talakawan ta dangwala a yaji. Hakikanin gaskiya, idan mun juya ta ɓangaren shugabanni, su ma suna ganin cewa manufar tasu ita ce manufa wanda ya kamata a sa doron tunani a kai, wanda watakil da suke ƙoƙarin su ƙara farashin dala akwai abin da suka hango duk da ba su bayyana ba. Sai dai hakan yana biyo bayan yanayin yadda ake ganin gwamnatin kullum tana cewa tana kan gyara. Watakil wannan wani sabon gyaran ne aka ɗauko, su kuma talakawa ba tare da an bayyana masu ba suke a ƙalubalantar al'amarin. Amma dai talakawan sun ce mu ga zahiri. A yanzu haka dai zahirin da aka gani tsadar kayan masarufi ne da tsadar rayuwa, yayin da waɗansu bala'ika suke ta zuwa sababbi. Mu dai fatanmu a koda yaushe Ubangiji Allah kai mana maganin dukkan matsalolinmu, kuma Ubangiji kai mana maganin damuwowinmu sakamakon irin wannan rayuwa yanzu haka da ake a ƙasa ta Najeriya. Lalle ana da buƙatar kawo ɗauki na gaggawa a dangane da ɓangaren shugabanni waɗanda suke mulkar al'ummar Najeriya baki ɗaya. Fatanmu Ubangiji Allah ya sa su ji kukan talakawan, haka zalika su duba mahangar talakawan, watakil za ta iya kasancewa mai kyau ce fiye da su abin da suka hango a matsayin su na sama. Wani lokacin na ƙasa yakan hango abin da na sama bai hango ba. Akan haka muke so a duba tunanin kowa. Masu mu na yau da kullum, ba mu san menene a bakunan ku ba, menene abin da za ku iya bayyana mana a daidai wannan kan gaba. Shin wannan ƙara farashin dalar da aka yi ya yi daidai da ra'ayinku, ko kuma dai kuna ganin akwai saket?